A ci gaba da ƙoƙarinsa na sauke nauyin da ya rataya a kansa, kwamitin nan da aka ɗora ma alhakin karɓa da kuma mayar da dabbobin da aka kwato ga ɓarayin daji zuwa ga masu suna gaskiya a jihar Zamfara, ya haninta tumaki guda 50 ga wani Muhammadu Tambaya, ɗan asalin ƙaramar hukumar mulkin Anka.
Idan ba nawa ba ne.
Idan ba nawa ba ne.
Kuma ni ce nawa ne.
Kuma ni ce nawa ne.
Ina roƙon Allah.
Ina roƙon Allah.
Mai girma da ɗaukaka.
Mai girma da ɗaukaka.
Kada Allah ya masu albarka a hannunka.
Kada Allah ya musu albarka a hannuna.
Da yake jawabi jim kaɗan kamin hannunta waɗannan dabbobi ga wannan bawan Allah, muƙaddashin shugaban kwamitin Dr. Abdullahi Espada ya ce sai da suka tuntuɓi uban ƙasar Gima na ƙaramar hukumar mulkin Anka, inda wannan bawan Allah ya ce ya fito domin tantancewa da kuma gane gaskiyarsa. Ya kuma ce wannan kwamiti nasa na da hanyoyi daban-daban da yake bi domin ya gano gaskiyar mutum. Saboda haka sai gargaɗi al'umma da su kauce mazuwa da ƙarya domin karɓar dabbobin da ba nasu ba. Dr. Abdullahi sai ya ƙara da cewa kula da lafiya da kuma abincin waɗannan dabbobi a yayin da suke hannunsu gwamnatin jihar Zamfara ke ɗaukar sa. Saboda haka ba su karɓar ko sisi ga mutum kamin su fashi dabbobinsa.
Duk abin da ya shafi wannan dabbobi na ciyar da su, ba su kula na magani, wannan duka gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ne ya ɗauki nauyin wannan. Sannan kuma babu wani kobo guda da ake neman wanda ya ga dabbobin shi ya bayar ko a matsayin wani abu da za a dabbobin nan. Duka ɗawainiyar da ya shafi dabbobin, gwamnati wannan mai albarka ta ɗauki nauyin shi.
Shi dai wannan bawan Allah Muhammadu Tambaya, ɗan asalin ƙaramar hukumar mulkin Anka, yana cike da farin ciki da ganin waɗannan dabbobinsa bayan sun kwashe kwanaki ba sa hannunsa. Sai ya yaba ma gwamnatin jihar Zamfara da fitowa da wannan shirin. Ya kuma nuna gamsuwarsa da aikin wannan kwamiti, wanda ya ce ya ba al'umma ƙwarin gwiwa ga aikin kacokam. Malam Muhammadu Tambaya ya ce ya gano tunkiya 50 daga cikin 60 da aka sace masa kwanan baya.
Allah ƙara inganta wannan ma'aikata da hukuma baki ɗaya. Shi ma gwamna, Ubangiji Allah ƙara mai ci gaba da ɗaukaka.
Aikin wannan kwamiti dai yana ci gaba da tahiya yanzu haka a harabar hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara da ke Bypass Gusau. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.